Wulaƙanta shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a babban birnin New York na ƙasar Amurka, yayin da ya zo wucewa wani jami'in ɗan sanda ya dakatar da shi, ya ce ba zai wuce ba sai motocin shugaban ƙasa Donald Trump sun wuce. Inda shugaban ƙasar Emmanuel Macron yake ce mishi ya yi haƙuri ya bar shi su wuce, yana tahe ne da mutane 10 za su je ambasadar ta ƙasar Faransa. Wannan jami'in ya ce mishi ya yi haƙuri, na san kai president ne, amma ba zan bar ka ka wuce ba tunda an yi buloken hanyoyi kuma motoci za su tahowa daga waccan hanya. Daga nan fa Emmanuel Macron ya ɗauki wayar shi ya kira shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda yake gaya mashi halin da ya shiga. Nan kuma Donald Trump in ya ce mishi ya yi haƙuri, yana kan bisa aikin shi. Barin dai da ba a mashi ba ne ba a nan wurin sai da wa'innan motocin suka wuce sannan Emmanuel Macron ya samu ya wuce daga wannan wuri. To dama haka ne, a duk lokacin da aka ce zaka shiga abubuwan da ba su shafe ka ba a duniya, za ka yi ta ganin wulaƙanci. Wannan al'amarin a yanzu dai shi ke yawo a kafafen yaɗa labarai. Don haka na ce ni ma ba zan bar masu bibiya ta a wannan channel in town ba, don haka ku kasance a kowane lokaci masu samun labari daga lokacin da abu ya faru, ku ci gaba da bibiyar wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Wannan abin dai a fuska ya nuna bai ma Macron daɗi ba, inda yake ce mai ni ne fa shugaban ƙasar Faransa, ya ce eh na sani, kai haƙuri shugaban ƙasa, amma ba za ka samu wucewa ba, an rufe, an rige an rufe hanya, inda yake ce mai za mu je ambasadar ne domin magana wata magana wadda ta shafi Gaza da abin ga. Ya ce mishi a'a, ba za su wuce ba sai lokacin da waɗannan motocin suka wuce. Kun ga inda ake shugabanci, inda dakaru ake ba su mutuncinsu, inda a ƙasashenmu na Afirka ne babu wani ɗan sanda da zai dakatar da shugaban ƙasa ya shigo wata ƙasa, ba ma zai samu ganin shi ba. Amma a nan an dakatar da Emmanuel Macron saboda ya biyo wata hanya wadda an ce an rufe ta, babu wanda zai wucewa saboda shugaban ƙasa Donald Trump za ya wucewa a wannan hanya. Lamarin da ya sa sai da Macron ya kira Lamarin da ya sa sai da Emmanuel Macron ya kira abokin shi Donald Trump, inda Donald Trump ma ya nuna mashi da cewa ya yi haƙuri saboda suna kan aikinsu ne. Kaji inda ake mulki na gaskiya. Shin ya kuke ganin wannan abin da ya faru da Emmanuel Macron, ya yi daidai ko kuma an ci mutuncin shi a matsayin shi na shugaban ƙasar Faransa, ƙasar da ake ga tana daga cikin manya-manyan ƙasashe? Ni dai a wurina wannan abin ya mun daidai. A duk lokacin da aka ce ba za ka kama mutuncin kanka ba, za ka shiga abubuwan da ba su shafi ƙasarka ba, to za ka ci gaba da ganin cin mutunci a faɗin duniya. Domin wannan zoma da ya ƙasa Amurka tana da alaƙa da magana akan rikicin da ake yi tsakanin Gaza da waccan ƙasa ta kafirai. Shin ku gaya mana ra'ayinku dangane da wannan abun da ya faru da Emmanuel Macron? Mutane da dama sun ji daɗin wannan al'amarin kuma ana ci gaba da yaɗa wa'innan bidiyoyika a ko'ina a faɗin duniya. Don haka na ce ni ma ba zan bar mutane na ba sai na kawo muku cikakken bidiyo. Yanzu zan sa muku cikakken bidiyon ku kalle shi wanda aka yi da Ingilishi.
There's a motorcade coming right. That's why. I'm sorry.
If you don't see. Mais alors qu'est-ce qui se passe? Tu leur dis rapide.
How many minutes?
How are you?
10 minutes.
How are you? So who's this? How many people?
No, I have 10 people with me. I go to the French embassy.
No, I know, I know. It's just, I'm sorry, I'm the president. I'm really sorry. It's just that everything's in frozen right now. There's a motorcade coming right. That's why. I'm sorry.
If you don't see, let me cross. I negotiate with you.
No, it's not that.
How are you? Guess what? I'm waiting in the street because everything is frozen for you. But after I would love if you can have a short discussion with Qatar and you on the situation in Gaza.
Hausawa ke cewa abin da ya taba hanci ido kan yi ruwa. Tilas a ranar Laraba na ce muku zan dawo bisa kan al'amarin arewacin Najeriya, musamman a jihar Katsina. Wani sulhu ne wai aka yi a arewacin Katsina, wai da masu ɗauke da bindigogi da kuma 'yan gari. Har na ciza hannu na yi mamaki, ban ga jami'in tsaro, ban ga soji ko ɗaya ba ko jami'in tsaro ne ɗan sanda, amma su sun zo da makamai wanda suke ban tsoro, makamai wanda nake mamaki da kuɗin kama yaya kake samo su. Ga wani rahoto da wani shafin yaran gizo ya ba da kafin in sa muku sautinsu.
Gudanar da taron sulhu da 'yan bindiga irinsa mafi girma da aka taba gani a karamar hukumar Faskari ta jihar Katsina.
A wannan Lahadi ne dandazon rikakkun shugabannin 'yan bindiga da kuma shugabannin al'umma suka taru suka gudanar da wannan sulhu. A ɓangaren al'umma, daga cikin waɗanda suka halarta akwai shugaban ƙaramar hukumar ta Faskari da kuma sarakunan gargajiya a yankin da kuma sauran al'umman gari. A ɓangaren 'yan bindigan kuwa, rikakken shugaban 'yan bindigan nan Ado Alero ya samu halartar wannan taron sulhu. Har ma a bayaninsa da aka tambaye shi dalilin da ya sa baya an yi sulhu da shi irin wannan amma kuma ya koma ruwa, ya ce dalilin hakan shine saboda ɗansa da aka kama. Baya ga shi, an hango fuskan wannan rikakken ɗan bindiga mai suna Babaro. Babaro ɗin nan fa shine wanda ya jagoranci kashe masallata aƙalla mutum 32 a ƙauyen Gidan Mantu, wanda ya ɗaga hankali a 'yan makonnin da suka gabata. Shi ma an hango shi daga cikin rikakkun 'yan bindiga da suka halarci wannan taro. Baya ga shi, ga wani rikakken ɗan bindiga ɗin ma shi ma wanda ya halarci wannan taro mai suna Isiya Kwashangarwa. Wannan Isiya Kwashangarwan shi ma rikakken ɗan bindiga ne wanda ya ƙaurin suna wajen aikin ta'addanci, sa'annan kuma babban dila ne wajen samar da makamai wa takwarorinsa 'yan bindiga. Hedkwatan tsaro ta Najeriya ta jima da ayyana Kushangarwa a cikin mutum 19 waɗanda take nema ruwa a jallo. Asalin sa ɗan ƙauyen Daudawa ne wacce take a ƙaramar hukumar Faskarin ta jihar Katsina, wanda ya addabi al'umman jihar Katsina da sauran jihohi makwabta.
Mu lura mu gane. Ɗaya daga cikinsu ya ɗauki magana bayan da shugabansu ya yi magana. Wannan da ya yi maganar abin nawa kun san ba bidiyo ba ne, ba kwa gani. In kun ga irin harsassai, waton kartusan da ke gare shi a gabansa yana magana, abin da ban tsoro. Kuma ga abin da ya faɗi, ya ce ku kuka sa muka zan abin da muka zama a yau. Ku saurare shi.
Duk hanyar da ka gwada mana, to muna nan muna kallon ka, kuma daidai bakin gwargwado za mu rama ma kura aniyar ta kamar yadda kai mana, ko ba gaskiya ba? To haka mu abin da muke yanzu sai ku auna, nuna mana kuka yi mana kuka yi, ko ba gaskiya ba? Iyayenmu an kashe, mata da maza an kashe. Kuma duk yadda kuke ganin wai ba mu da imani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na san wannan mun yi ku imani 100%. Sannan idan ba ku yadda ba, ina da tambaya, in akwai mai bani amsa kan ya bani. Akwai garin da aka taba ji mutanenmu sun je an yi harbe-harbe, an yi faɗa, an kashe na kashewa, an kama wasu daga cikinmu, aka ce mu ba da kuɗin fansa a saka mana su? Akwai garin? Ina ga da wuya in akwai shi. Mu da ka shiga hannu, ka shiga har abada, rayuwarka ta ƙare. To mu ko yanzu ku lissafa man adadin mutanen ku da mutanen mu suka kama, kuka ba da abin da za ku ba da aka sake su, na wata ɗaya ma ko wata 2, wallahi ba mu iya ƙirga su. Rayuwa ta fi rayuwa ne. To ku sani, in aka ci gaba da wannan huɗe, kila tun muna kamawa a ba da mu saki, to ba mamaki za a kama kuma ba a saki, saboda rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Kuma mu da muke cikin wannan lokacin yanzu, mu ya kamata mu haɗa ƙarhi da ƙarhi a dakatar da abin nan, saboda in bai tsaya ba yanzu, to gaba ba tsayawa zai yi ba. Yanzu idan kuka auna daga bara zuwa bana, matsalar nan shin ta bara ta yi ƙarhi ko ta bana? Ina ga ba mamaki ta bana ta yi ƙarhi, don ta bana ta je inda bata je ba bara.
Gaskiya ne.
A banan kuma in ka auna daga kaka ta bara, inda matsalar ta je da rani ba ta da kaka. Idan ka auna kuma daga bazara zuwa yanzu, inda matsalar ta je ta wuce inda take da rani. To haka in ba dakatar da ita aka yi ba, nan gaba zuwa kaka kuma matsalar inda za ta je ta wuce yanzu cikin damina.
Kuna ji dai. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, kun ji shi. Zan koma gefe ɗaya in gama ku da Malam Muktar Durum Damagaram da wani malamin Najeriya wanda ya ba da amsa. Bayansa zan yi comment na rufe shirin Mu Lura Mu Gane.
A wannan satin ran Asabar ga gwamnan Kaduna yana jawabi, yana cewa jama'a masu cewa a tunkari 'yan ta'adda da makamai, a yaƙe su, a hana a yi maganin su da bindiga, hauka ne suke. Ina Najeriya ma ta ga ƙarfin Ina Najeriya ta ga soja? Mu ba kuma da sojan za mu iya kasan ta'adda. Abinda kawai za mu iya yi, a yi sulhu da su, a roƙe su su bari, a ba su kuɗi su bari. Kuma shi ne in a sulhu, wanda aka kashe shi shi ya taɓa, a roƙi mai kashe shi a ce da Allah ƙyale kisan haka, bar shi in ya maka wani wannan. Ya ce Najeriya ba ina soja? Ya ce duka 'yan sandan nan ba su kai ba 300,000, 280,000 ne. Ya ce sojan mu duka 250,000 ne. Ba ya tona filin ba. Kenan ba su sun nuna gwamnati ba za ta yi ba. Kenan wannan gwamnatin ba gwamnatin raya mutane ba ce, gwamnatin biyayya ce ga Turawa a kashe 'yan arewa. 'Yan arewacin Najeriya, in kun gane ku gane, in kuma kun gane ba ku ci gaba da zama.
Mu dawo mu sa ƙarfinmu a wurin da ya kamata mu sa ƙarfi. Ina ya kamata mu sa ƙarfi? Duk inda ka samu zaman lafiya a duniya, gwamnati ce ta kawo shi, domin ita ce take da ƙarfin karya wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba. Mutanen nan ba su fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba, gaskiyar magana kenan. Ko da ike ita gwamnatin ta admitting, ta yarda cewa 'yan ta'addan nan sun fi ƙarfinta. Ba shine maganar sulhu ba? Me Alkur'ani ya ce akan sulhu? Wala tahinu ko wata da'u ila silmi. Kada ku yi rauni har ku dinga cewa a zo a yi sulhu. Wannan ya kai mu kuma ga misali na biyu, abin da yake faruwa. An yi ta jiran in yi magana da yawa akan sulhu. Na ɗan yi magana amma ban yi da yawa ba, amma yanzu zan gaya muku gaskiya.